Dama akwai maganan da muka yi da su ɗin tun can, waɗanda suke ɗan maganan kaɗan kaɗan ɗin nan.
Haka.
Muka ce masu akwai yaran da suka riƙe, ƙananan yara ne ma, wasu ba su wuce shekara 1 ba da aka riƙe su ba. To shine muka ce mabuɗin maganan da za mu yi da su, to su kawo muna yaran nan, shine za mu daga nan lokacin mun gane maganan su da gaske ne, za mu gaya masu sauran mutanen da za su ciro muna.
Ok, su yaran su nawa ne?
Yaran guda takwas ne.
Ok, to akwai sunayensu?
Eh, akwai sunayensu.
A bani sunayensu, zan rubuta.
To bari baban nasu ya baka sunayensu, gashi kusa da ni.
Eh.
Yawa, kana ji ba?
Eh, malam, ina gajiya?
Ya haƙuri a wajen ku.
Kai, sannun ku, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kana ji ba?
Eh, ina ji, eh.
Mun mutane ne wanda ba sai mutane ba na san.
Na? Hello?
Eh.
Yau ina jin ka yanzu.
To mutanen yaran akwai Abdurrahman.
Akwai Abdurrahman.
Akwai Balkisu.
Ok, mace ce Balkisu.
Eh, akwai Usman.
Akwai Usman.
Eh, akwai Ibrahim.
Ok, Ibrahim.
Eh.
To.
Waɗannan duk suna nan ƴan uwa wata waddo.
Ok, a ina aka kama su?
A Nasarawa ne, amma da ajiye suna can yau na gidan marayu.
A Nasarawa aka kama su?
Eh, a Nasarawa aka kama su.
Ok, yanzu haka suna ina? Suna Abuja ne?
Suna yau da yanzu.
Ok, gidan yari kenan.
Marayu ne, suna ƙanana ne fa, wani shekara 10 ma, wani shekara 10.
A ƙananan yara ne sosai?
Kuma shekarar ta biyu kawai, ta ne suka karɓa a wajen matan mu ne suka karɓa fa, a wajen matan mu ne wa.
Ok, na fahimta, na fahimta, na fahimta, na fahimta. Ok, to.
Yawwa. Kai matan namu ne suka karɓa, matan mu suka.
Na fahimta, na gane, na gane. Ok, wato suna gidan marayu yanzu a Yola. To.
Makarantar
To, yanzu kafin suna guda biyar kenan ko?
In ka ga
To, wannan na maka alƙawari kuma in Allah ta'ala da in muka yi magana ran Talata zaka ji abin da yake faruwa insha Allah.
Yawwa, sannan akwai Jihariya.
Ok, Jihariya.
Eh, insha magana ko ba haka ba?
Eh.
Muka ce masa abin da ya shafi hidiman da za ka yi ba wani matsala, mu in kuɗi ne ba damuwa ba ne, mun wannan magana.
Haka.
Yawwa, ina ne sa muka tare.
A mu al'amarin wa ba maganan wani kuɗi a kar ka damu, mu wannan muna yi ne don saboda na farko don saboda Allah, don saboda kuma na biyu a samu zaman lafiya a ƙasa. Sannan wannan bayan Allah kuma da suke nan wajen ku su ma su samu sauƙi cikin ibtila'i da Allah ya saka su.
Suna cikin sauƙi waɗannan fa, wallahi waɗannan da suke da shi suna da gata, amma dai mu da ke in karɓa mutum da gidansa.
Yawwa, kaga akwai tashin hankali. Kaga ana maganan wata 2.
Aikin ka sai mu turo masu.
Na?
Hotunan waɗannan mutanen naku kenan.
Eh, hotunan, eh.
Na san gwamnati ta nemi hotunan mun tura mata, amma sun je sun yi iskancin banza, ba su yi abin da za su yi ba. To akwai hotunan mutanen.
A to zaka iya tura mun ne ta nan?
Eh, za a tura mana.
To a tura mun ta nan da Allah, don kaga zai taimaka mana sosai wajen aikin da za mu yi.
Za ka iya turo mana numban ka na WhatsApp ɗin ko na Telegram ɗin, sai mu turo ma.
Ok, bari tura maka namba na WhatsApp ɗin yanzu yanzu nan.
To ba ku ka turo.
Eh, yanzu yanzu nan.
Duk abin da kake buƙata na gudunmawa, insha Allah duk muna da shi, za mu maka.
To shikenan, akwai duka ma wanda akwai a cikin wanda suke wajen naku, akwai wanda muka dan sassan su ma a ciki.
Na'am.
Nace akwai wanda muka san su ma a ciki wanda suke wajen naku.
Na'am.
Nace cikin wanda suke wajen naku akwai wanda muka sassan su da dan dama.
Akwai su mana, mun fa mun share ne fa, akwai manya manya fa a ciki fa, mun san su duk, mun san duk wanda zai hau jirgin nan mun san da shi.
Ya, to, alhamdulillah. Wannan bari zan tura maka, sai ka tura mun, zan tura maka number da take WhatsApp din. Eh.
Yawa, to shikenan, muna sauraron ku. Wallahi ta gefe da yawa ana neman alfarma, wani ya ce zai ba da miliyan kaza, muka ce mu ba haka ba ne, gwamnati muke so ta karɓi mutanen nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma wallahi mutum yana so jihar ta zauna lafiya ya bakin ƙoƙarin sa, in kuma yana son Najeriya ma ta samu zama, to dan kaga abin da ya gashi nan dai.
A'a, muna ma buƙatar zaman lafiya in Allah ya yarda, kuma za mu yi magana inda ya dace mu yi magana insha Allah.
To.
Eh, ni dai ku bani wannan daman in Allah ta'ala ya yarda zan yi iyaka abin da zan yi.
A mai sauƙi ne insha Allah, bismillah, ka ci gaba da ka Allah taimaka.
Amin, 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 amin. Kuma da Allah ci gaba da ba su dan kulawa da Allah.
A wannan ba matsala fa.
Yau, yau, yau.
Ba matsala, insha Allah za su ku labari, za ka gani a fuskar zama insha Allah.
Okay, shi wannan bawan Allah ya ce wai ko za taimaka yi magana da kanin shi ko ba kwa kusa da shi.
Ai ka san wajen da nisa ne, wajen sai an yi tafiya sosai, ba wai ai.
Haka. Ba komai.
Kuma ne kun kama mutum kuna bari a yi magana da shi ne?
Na?
Nace ba ku san an kasan kuma ne kun kama mutum kuna a yi magana da shi ne?
A to ai mu ba jami'an tsaro ba ne, mu dai muna so mu shiga ne don a samu zaman lafiya.